Ya gudana yanda aka gabatar da wannan daura ɗin nan. Gaskiya mun kashe kuɗi sosai. Duk da a wannan daura ɗin, idan kuka lura a daura a rana ta uku, za ku ga mun kasa zaune, mun kasa tsaya nan gurin, mu tashi mu nan gurin, mu zo nan, mu zo. Receiver ɗin mu ce ta ƙone, receiver ɗin mu ta wireless ɗin mu, wadda muka siye ta a lokacin 170,000 muka siye ta, yanzu an ce mana 215,000 ne. Shi yasa yanzu ga muna amfani da wannan, amma muka duba za ku kafin a fara da farkon karatu ba da wannan muke amfani ba. Saboda haka mun samu wannan matsalar ta receiver. Duk da a cikin wancan shekaran da farkon ta zuwa nan ƙarshen ta mun samu matsala sosai a office ɗinmu, saboda wancan ƙaramar sallan da ta wuce, ba wannan ba, in ba ku manta ba, da muka zo tambayoyi a gurin malam a nan gurin, muka yi magana akan cewa mun samu wata kyamara ƙarama, muna so mu ɗan haɗa kuɗi mu siye ta. A nan gurin muka haɗa gurin 100,000 da wani abu na cika Malam Sale, Sale gashi nan, da ni da shi muka har haɗa, muka ganganta, muka biya wannan kyamara ɗin. To mun za mu to nan makaranta ranar Asabar, ranar Juma'a sai aka ce ba a gabatar ɗinta ba, saboda haka bara a ajiye ta. Ko da muka dawo mun manta, sai aka ɗauke wannan kyamara ɗin. To ran da aka kuma ɗauke wannan kyamara ɗin, to a ranar da aka ɗauke ta kuma, a ranar Allah ya taimake mu aka biya mu kuɗin aikin Daily Nisab da muka yi. Shine muka je muka siyo ita wannan kyamara ɗin 500,000 da wurin 80 da wani abu. Sannan muka siyo wannan switch ɗin nan 700,000 da wani abu. Haka muka harhaɗa, mun kashe wurin naira wurin miliyan 2 da wani abu akan kawai kayayyakin da za mu yi don mu inganta karatun malam. Saboda haka Allah kaɗai ya san irin yadda ake tafiyar da wannan abubuwa ɗin nan. Duk waɗanda suke ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin abubuwan da kuma muke buƙata a yanzu, hard disk ɗinmu da muke sawa malam karatu, muna da 11 terabyte, muna da 11 terabyte guda huɗu, muna da 22 terabyte guda biyu, muna da 4 terabyte, muna da 6 terabyte, dukkan sun cika. Kuma a yanzu haka, saboda asalin raw ɗin aikin ba ma cire shi, don saboda muna tunanin nan gaba za a zo a nemi raw ɗin mai kyau sosai, shi yasa ba ma deleting ɗin shi. So suna nan. Saboda haka yanzu muna buƙatar mu ƙara siyan waɗansu hard disk ɗin da za mu ci gaba da taskace ayyukan malam. Muna buƙatar mu sake siyan receiver ɗin. Ita receiver ɗin muna ƙara buƙatar siyanta. Amma duk ba nan ba, akwai wani aiki da muke so zami. Kun san abin da ya dakatar da mu ci gaba da maganan buɗe gidan tibin nan gidan, saboda maganan gidan tibin Attaqawa da malam ya ce a ci gaba da gabatar da wannan har sai ƙarfi ya kai ƙarfi tukunnan, sai a sake ci gaba da wannan. Wannan shine dalilin sa kuka ji mun ɗan yi shiru da wannan aiki, amma mun gama komai. So muna buƙatar kafin mu gama wannan, akwai aiki da za mu yi na karatuttukan kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda malam mun yi magana da shi a lokacin da mun fitar da wannan bidiyo ɗin nan na 10 ga watan Zulhijja. A lokacin muka yi magana da malam akan ana son za a yi shi. Sauraka mun je mun bincika karatun malam ɗin da muke da shi audio. Muna da karatu na malam da ya yi na tafsiri kawai awa 109. A cikin awa 109 nan, abin da ake so za a yi, ana son a yi fitar da karatun malam ne yanda idan malami yana son zai bi karatun malam, to babu tambayoyi a ciki, babu bayanai a ciki, babu fatawoyi, babu komai a cikin shi. Zallan karatun ne, yana yin karatun, wannan fassaran da yake yana karanta baki ya fassara, shi kawai ake so a ji a cikin karatun, ba a son komai ya shigo. Sannan kuma duk inda malam ya ba da wata fatawa, to za a taskace wannan fatawar. In akan sallah ne, za a ware su, in akan azumi ne, duka tun daga farkon karatun zuwa ƙarshe. Wannan shine aikin da muke so za mu yi. Mun gama calculating, mun yi komai, mun ga cewa muna buƙatan awa 600 da wani abu a yi wannan aikin. Muna buƙatar awa 600. Idan za mu ɗauki mutum 10, kowane mutum ɗaya za mu ba shi awa 60 kenan da wani abu. Saboda haka wannan shine abin da muke so waɗannan ɗalibai masu albarka da manya-manyan mutanenmu, wanda manzo Allah yake ce ma zahaba ahlud dusuri bil ujuri, to su yi amfani da wannan daman su ci gajiyar wannan aiki. Akwai karatun malam ma na muktasar, amma sai mun gama wannan tukunnan zami. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai abubuwa da yawa da ba sai mun riga mun yi maganan su a nan gurin ba.
Insha Allahu za mu ga a cikin sanarwar da za ta biyo baya. Insha Allah duk wanda yake so zai taimaka dangane da wannan abin zai same ni. Ni za ka samu akan wannan aikin, ko ka samu malam, ko ka samu Malam Sani Manumfashi. Waɗannan mutane guda uku su ne, da ni da Malam Sani Manumfashi da shi malam ɗin. Duk wanda yake so ya taimaka akan tafiyar wannan abin da ake so za a yi, to mu ukun nan mu zai samu a yi magana. Kuma in an tashi baka account number, za ga account number ɗin sunan shi Salisu Hassan. Shi dai Salisu Hassan ɗin shi za ga account number ɗin shi. In kuma ka turo, aikin za a yi, za mu ci abinci mu yi aiki. Ina fatan mun gane. Yawwa,